Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa Peter Obi ya bayyana damuwa kan yadda ake take haƙƙin ɗan adam a Najeriya. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, na subscribe sannan kuma da na ruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Tsohon gwamnan jihar Anambra kuma ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Labour Party a zaɓen 2023, Peter Obi, ya bayyana yadda aka yi rusau a kamfanin ɗan uwansa. Peter Obi ya ce an ruguza kamfanin ɗan uwansa da ke Ikeja a jihar Lagos ba tare da bin wata hanya ta doka ba. A saƙon da ya wallafa a shafinsa na X, Obi ya bayyana lamarin a matsayin babban abin takaici wadda ya nuna yadda doka ke ci gaba da dusashewa a ƙasar. Obi ya ce irin waɗannan abu da ya faru da shi kai tsaye yana ba shi damar fahimtar irin azabar da talakawa da ƙananan 'yan kasuwa ke fuskanta kullum sakamakon rashin doka da adalci. Obi ya bayyana takaicinsa cewa har yanzu babu wadda ya bayyana cikakken bayani kan wadda ya bayar da umarnin rushe gine-ginen. A cewarsa, ina cikin taro ne a Abuja lokacin da kanina ya kira ni cikin gaggawa cewa an shigo da wasu mutane da injin rusa gida zuwa kamfanin da ke Ikeja suka fara rushe masa gini. Vanguard ta wallafa cewa Obi ya ce ya gaggauta komawa Lagos inda ya buƙaci ganin takardar umarnin kotu da ta ba su izinin rusau ɗin, sai dai abin mamaki, a cewarsa, suna nuna masa hukuncin kotun ne da aka yanke wa wani mutum mara suna wadda babu wadda ya san ko waye. Ya yi tambaya cewa to ta yaya kotu za ta yanke hukunci kan wanda ba a san ko waye ba. Peter Obi ya ce babu wata takardar rushe gini daga gwamnati kuma babu wadda ke iya bayyana wadda ya bayar da umarnin. Ya ce wadda ke da injin rushe-rushen ya ce bai san wadda ya turo shi ba. Daga ƙarshe sai wasu mutanen biyu suka zo suka ce mu tafi ofishin 'yan sanda, amma su ma ba su samu takardar wani umarni daga kotu ba. Obi ya ce wannan lamarin yana ɗaya daga cikin abubuwa ke sa masu zuba jari tsoron zuwa Najeriya. Ya kawo misalin wani ɗan kasuwa da ya ce ya zuba jari a Ghana da Senegal amma ba zai taɓa zuba kuɗinsa a Najeriya ba saboda rashin doka. Obi ya fitar da bayanin ne jim kaɗan bayan fitowar bayanin cire rawanin Atiku Abubakar a matsayin Wazirin Adamawa. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.